Gwamna Abba, mun gani a ƙasa.
Kayi mun gani.
Ku zo mana kurkusan mu har nesa.
Kayi mun gani.
Sako daga ofishi na Bilkisu.
Cikin jin kansa da tausayawa al'ummar jihar Kano, Firdausu Ɗahiru, 'yar asalin ƙaramar hukumar Kiru, wadda take karatu a makarantar kwana ta Shekara, wadda take da hannu ɗaya, cikin jin kansa mai girma gwamnan jihar Kano, ranar da aka yi faretin tuna da karɓar 'yancin ƙasa, Firdausi ta zana wani allo mai ɗauke da hoton gwamna, inda ta yi ƙoƙarin miƙa masa, amma ina, Dausi hannu ɗaya ne gare ta. Cikin tausasa ya kirawo ta yana duba haka, nan da nan mai girma gwamna ya ba da umarni a fitar da Firdausi ƙasar waje, inda aka ƙirƙirar mata wani hannu. Wannan ba sabon abu ba ne, yana kaɗan daga cikin halayyar jin ƙai ta mai girma gwamnan jihar Kano.
Ba ni da hannu ɗaya, amma yanzu ina da hannu guda biyu, ta yadda zan yi abin da nake so yadda kowane mai hannu guda biyu zai yi. Ya kai ni har ƙasar waje, ƙasar Egypt, an yi min aiki, an sanya min hannu. Na gode, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa ya yi 4 plus 4, Allah ya maimaita masa.
Iyayen Firdausi sun nuna farin cikinsu kan irin wannan tausayi da mai girma gwamna ya yi.
A yanzu ni ma yarinya ta gahi tana da hannu biyu a sanadiyyar gwamnan Kano Abba Gida Gida. Allah isa i kuma maimaita mana.
Ita ma shugaban makarantar ta Shekara ta nuna farin cikinta da godiya ga mai girma gwamna.
Da Shekara da al'umman Yakasai da al'umman cikin ƙwaryar birni, illa mu gode maka. Abincin da 'ya'ya suke ci, ciyarwar da kake, Allah ya ciyar da kai rahamarsa.
To yau alhamdulillah ka ta yi ta ƙasar waje, kayan an mata hannu, yau daidai take da kowa. Wannan farin cikin da take da shi, Allah kai ma ya faranta maka.
Wannan saƙo ne daga mashawarciya ta musamman akan faɗakarwa da wayar da kan al'umma, Honorable Bilkisu Yakubu Indabo.